Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai mana.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah ta'ala kamar kullum, godiya da yabo marasa iyaka da ya haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa, a wannan maraice na Litinin 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 a lissafin hijirar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 9 ga watan uku a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 17 a karatun Suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a wannan karatu, ya ba mu ikon fahimta da aiki da abin da muka fahimta. A kamar da muka ji malam ya karanta mana aya ta 6 a wannan sura, wadda take magana akan alwala da taimama da wankan janaba, da bayani akan cewa Allah ta'ala baya nufin kuntata mana a wannan addini, ma abin da yake nufi shine sauƙaƙa mana, sannan kuma ya cika ni'imarsa a kanmu ko ma gode masa. Allah ba mu ikon godiya da yabawa ni'imomin da ya mana. A cikin lissafin abin da malamin istinbati ya fito da shi daga wannan aya, wato abubuwa guda 51, za mu tashi a na 13. Haka ne? Yawwa. Ya ce, الثالث عشر الأمر بغسل الرجلين إلى الكعبين. Daga wannan aya mun fahimci wajibcin wanke ƙafafu zuwa idan sawu. Yace wa yuqalu fihi ma yuqalu fil yadaini. Abinda aka faɗi a baya a cikin wannan darasi ko istinbatat da malam ya fitar daga wannan wato aya, abinda aka faɗi dangane da wanke hannaye zuwa wuyan hannu, to shi za a faɗa a nan. Menene aka faɗa dangane da wanke hannaye? In ka koma lamba ta 8 ko a cikin abin da muka karanta ga masu littafi, lamba ta 8 ya ce al'amru bi ghasli yadaini ko? Yawwa. To sai ce wa anna haddahuma ila almirfaqaini, cewa haddin su iyakar ita ce zuwa gwiwar hannu. To a nan ma abin da ya shafi ka'abaini, wato haddin ƙafa wajen wankewa shine zuwa alka'abaini. Mun gane? Wa ila, kuma lafazin ila yadda ya zo ya bayyana mana a lamba ta 8, Yace kama qala jumhurul mufassirin bi ma'ana ma'a. To anan ma sai a ce ila ɗinnan ta ilal ka'abaini, ita ma abin nufi ma'al ka'abaini. An gane? Shine abin da yake nufi, duk abin da aka faɗa a can ka ɗauko shi a nan ma ka yi amfani da shi. Da fatan an gane. Sannan yace kamar yadda yace ka qaulihi ta'ala wala ta'kulu amwalakum ila amwalakum ila amwalikum, kar ku haɗa dukiyoyinsu su marayu ku haɗa da naku ku wato cinye. To haka nan shi ma ilal ka'abaini ma'ana ku wanke tare da alka'abaini. Menene alka'abaini? Ka'ab shine abinda ake ce ma idan sawu ko? Yawa, idan sawu shine al'azmani annati'ani fi tarafai saqaini, kuma da malam mai Izziya ya fassara ko in kun tuna karatun Izziya. Yau al'azmani annati'ani fi tarafai as-saqaini, wato ƙasusuwa guda biyu da suka bankaro suka fito waje shine annati'ani. Yawwa, fi tarafai saqaini, a gefe guda biyu na ƙwauri, gefen ƙwauri na waje da gefen ƙwauri na ciki. Yawwa, da haka a kowace ƙafa akwai ka'abani. Da haka in ka haɗa ƙafafunka biyu akwai arba'u ko arba'atu ki'ab ko? Yawwa, to ka'abaini guda biyu ake nufi na ƙafa ɗaya. Yawwa, to ka wanke ƙafarka har zuwa ma'ana tare da su wannan idan sawu su shigo ciki su ma a wanke su. An fahimta? Wannan shine abin da ake fahimta daga wato wannan aya. Allah sa an gane. Yawwa. Sannan yace wali annal wajiba la yatimmu illa bi ghasli jami'il mirfaqi. Shi ma nan sai ka ce wali annal wajiba la yatimmu illa bi ghasli jami'il ka'bayn. Ko? Yawwa, jami'il ka'b, sai ka shigo da dukkan idan sawu ka wanke su. Don haka dai abin da yake wajibi ga mai alwala shine ya wanke kafarsa har zuwa idan sawu, idan sawun ya shigo ciki a wanke shi. Yawwa, kun dai gane idan sawun kuma. Yawwa, a yanzu da wannan zaka fahimci duk abin da ya wajaba a faɗa dangane da alwala an faɗe shi ya fito in ka haɗa wannan aya tare da riwayoyin hadisai da suka zo a wannan babi na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda ya aikata da yadda aka aikata a gabansa kuma ya bari bai hana ba. An fahimci abu insha Allah. Arabi ashar, abu ko hukunci da aka fitar daga wannan aya, hukunci na 14. Yace fiha, a wannan aya akwai ar-raddu ala ar-rafidati, akwai martani ga rafidawa. Rafidawa su ne ‘yan shi'a, ana kiransu rafidawa saboda sun yi rafdin, sun ƙi yarda, shine ma'anar rafdu, watsi da kullaliyo, rejection da repudiation shine abin nufi, su yi watsi da abu su ƙi karɓarsa. Wa suka ƙi karɓa? Ma'anoni guda biyu, kamar da in ba ku manta ba mun karanta wannan a darussan Minhaji Sunna ko, amma da yake can shekarun baya ne. Ana kiran Shi'a da wannan suna Rafida saboda sun yi rafdin ko Abubakar da Umar, ko kuma sun yi rafadin Zaid ibn Ali ibn al-Husayn. Wannan kuma shine yafi rinjaye a cikin maganganun malamai, kasancewar a lokacinsa ne wannan suna ya bayyana. Lokacin da suka saba su ziga wani daga cikin alil baiti ya fi fito na fito da shugabannin zamaninsa a yi tawaye, to Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, kun san Ali ibn al-Husayn shine Zainul Abidin, to yana da ‘ya'ya, daga cikinsu Akwai Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, shine ake cewa al-Baqir, shine su ‘yan Ithna Ashariya suka ɗauke shi a matsayin imami na biyar ko? Yawwa, imami na biyar. Yawwa, bayan Ali, bayan Hassan, bayan Hussein, bayan babansa Ali ibn Hussein, to sai shi Muhammad al-Baqir, shine Muhammad ibn Ali. To bayan shi kuma sai ɗansa Ja'far ibn Muhammad, yawwa, shine na shida har can ƙarshe. To akwai Zaidu kuma, shi ma ɗan gidan Zainul Abidin ɗin, sunansa Zaid ibn Ali ibn Hussein. Lokacin da shi ma aka zuga shi ya fito zai yi fito na fito da shugabannin zamaninsa, ya fito zai tafi, ya ce jama'a su bi shi, sai wasu daga cikinsu suka tsaya suka ce sai ya faɗa musu ra'ayinsa dangane da Abubakar da Umar. Sai ya ce, ai kuwa waziran kakana ne, ina girmama su. Kakana ma'ana yana nufin kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce waziransa ne, abokan shawararsa ne, abokan zamansa ne, sirikansa ne. Don haka yana girmama su yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ya zauna da su, ya yi abota da su, shi ma yana karrama su, yana girmama su. Sai suka ce, in ku haka ne, to mu rafadnaka, mun yi watsi da kai. To daga nan ne aka samu wannan suna na mene? Rafida. Shi yasa ake kiran Shi'a da suna mene? Rafida, saboda sun yi rafdin, sun yi watsi da shi Zaid ibn Ali ibn Hussein. Daga nan sai suka fita daga tawagarsa, suka rabu da shi. To tawagar tasa ita ce daga ba ake kira 'yan aƙidar Zaidiyya. Za ku ji ana cewa akwai 'yan Shi'a Zaidiyya. Su ba sa la'anta, ba sa kafirta Abubakar da Umar, amma suna ganin cewa Aliyu shi ya fi cancantar ya zama khalifa. An gane, amma ba tare da kafirta Abubakar da Umar. An fahimta? Suna ake cewa mene? Shi'a Zaidiyya. To su kuma waɗancan da suke kafirta Abubakar da Umar ɗin su ne waɗanda ake kira Rafida, su ne Shi'a, su ne Ithna Ashariya da kuke ji, su ne Imamiyya. Haka su ne Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, su ne kuma dai Arrafidatu. An fahimta? Yawwa, su ne Shi'ar da kuka sani a yanzu ake cewa Shi'a. Waɗanda suke a Iran da Iraki da Lebanon da dai duk wurare da ake samun mai ake cewa Shi'a, bal da Najeriya ma ko? Yawwa, to da ko ina ma dai ga sunan a wurare da yawa. Wannan aƙidar dai da ta kafa a gwamnati a Iran a 1979 ƙarƙashin binnan wadda suke cewa Ayatullahi Musawi Al-Khomeini, wanda ya kafa wannan, to ita dai su ake nufi, suna kan wannan aƙida ta Ithna Ashariya Imamiyya. A wurinsu Abubakar kafiri ne, Umar kafiri ne, Usman kafiri ne, Aisha kafira ce, Hafsa kafira ce, haka duk sauran sahabbai banda waɗanda suka lissafa ‘yan kaɗan. Kuma suna da ƙudurta rashin cikar Alƙur'ani, cewa wannan Alƙur'anin da ke hannun mutane ba daidai yake ba, an shigar da wasu abubuwa, an rage wasu abubuwa, an cire sunan Ali radiyallahu ta'ala anhu, an cire Ahlul Baiti, kuma babu komai a ciki sai yaban abokan gabansu. Don haka wannan ƙur'anin ba abin a yadda da shi ba ne. Ƙur'anin gaske yana nan zuwa, yana wurin Mahadi. Kwanan da ma mun yi wannan zancen ko? Yana hannun Mahadi. Wannan duk aƙida ce, ba wai riwaya ba ce. Ballantana wani ya ce maka, a wannan riwaya ce, mu ba mu yarda da ita ba. Mun san rinton da suka saba yi, sai ka kawo sai a wannan ai mu ba mu ce komai a littafin mu ya inganta ba irin yadda ku kuke cewa komai naku ya inganta. A'a, wannan ba riwaya ba ce, aƙida ce. An gane? Yawwa. Bal idan mutum bai yadda da wannan Mahadi ɗin ba, to shi ba musulmi ba ne. Mahadin kuma ba a same shi ba, ba a haife shi ba, tatsuniya ce. Shi Alhassan ibn Ali al-Askari bai taɓa haihuwa ba.
Ya tabbata cewa ya mutu ba shi da ɗa, amma su suka ƙirƙiri ɗan, suka ce wai shi Alhassanul Askari ya tara da wata daga cikin bayinsa, kuyanga da ya je ya sayo a kasuwa. Daga baya wai an bincika 'yar sarkin Ruma ce, sunanta Susan, ita ce ta suka ya sadu da ita kuma ta haifi wannan Mahadi. Kuma haihuwar tasa ba ta ciki ta haifi ɗan ba, saboda riwayoyi sun zo daga ɗan uwansa Ja'far, an bincika an tabbatar da cewa Ja'far ɗin ya tabbatar da cewa ɗan uwansa ya mutu ba shi da ɗa. Shi yasa ma suke kiransa Ja'far al-Kazzab, suke tsine masa saboda ya faɗi wannan sirrin. Sun ce sun bincika matansa ba mai ciki, kuyanginsa ma gaba ɗaya ba mai ciki. To sai suka ce ai ita cikin nata a cinye ta ɗauka, ba a ciki ba. To daga baya kuma ta haife shi, kuma saboda tsoron azzalumai aka ɓoye shi don kada su kashe shi. To tun da yayi wannan ɓuyan tun a shekara ta 260 har yau ɗin nan da ake zance bai fito ba. Amma sun ce zai fito idan fitina ta yi yawa a duniya, idan an ga jini a ɗakin Ka'aba, to shine lokacin fitowarsa. Kuma in ya fito zai rusa ɗakin Ka'aba, zai kashe Larabawa, zai tafi Madina ya ciro Abubakar da Umar, ya fidda su, ya nesanta su daga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan a tsire su a jikin ice, sannan a karanta musu dukkan zunuban ɗan adam da ya aikata tun daga annabi Adam har kiyama, duk zunubin da aka yi, duk zinar da aka yi, duk satar da aka yi, duk luwatsin da aka yi, duk cin mutuncin da aka yi, to duk laifin Abubakar ne da Umar, sai a karantun su, sai a ɗora musu laifin, kuma sai a kashe su, a tsire su. Wannan shine ƙarshen su. Sannan kuma sai ya ɗauko Ƙur'ani sai ba mutane, sai a fara aiki da shi. Kun gane wannan zancen? Wannan ita ce Shi'a. Wannan Shi'a dai da kuke ta addu'a Allah ya taimake su, wannan ita ce aqidar su. Kuma duk damar da suka samu abin da za su yi wa musulmi kenan, irin yadda muka gani sun yi a Syria, ta'adin da suka yi shekara 14 suka goyi bayan Basharul Asad, duk wani malami na Ahlus Sunna sai da aka kashe shi. Wannan ita ce aqidar su. Yau saboda su suna ɗaukar duk wanda ba dan Shi'a ba to maƙiyin Ahlul Baiti. In ko aka ce kai maƙiyin Ahlul Baiti ne, to jininka ya halatta. Su suka halatta, suka baiwa kansu damar su yi ma wannan hukunci. Haka a duk damar da suka samu ba za su kasa yi maka wannan abin da za su yi ba. Allah ta'ala ya kyauta. Muna faɗin waɗannan abubuwa tare da sanin wasu, musamman a irin halin da ake ciki yanzu, ba sa so su ji ana wannan zancen, sai su ce wa mutane munafikai. Wannan kuma duk abin da mutum zai faɗa, mu matsayin mu kenan tintini ba mu taɓa canzawa ba. Babu ranar da za mu yaba wa Shi'a wai don wani zaman lafiya, don wani abu. Ko mun faɗa za su ce ƙarya muke, kamar yadda ba su taɓa kara sun goyi bayan sunna a kowanne abu ba. Ƙuru-ƙuru za su gaya maka ba sa tare da duk abin da kai kake tare da shi, kai kuma kai ne mai kafi kowa son a zauna lafiya da haɗin kai. Suna ma ƙaryar haɗin kai da ranar Ƙudus, amma ba abin da suka yi wa Falasɗinawa. Yawwa, sai da aka taɓa su suke ramawa. Wannan kuma kamar da kowane lamarin yaƙi yake, ko me zai bayyana daga cikin manufofin mutane. Allah ta'ala ya kyauta, amma ba zancen taimakon musulunci ko taimakon Falasɗinawa ba, wannan duk zance ne. Allah ta'ala ya kyauta. Sai yaƙar ‘yan uwansu musulmi, wanda dama a cikin shirin haka suke. Wannan baya nufin mai magana yana goyon bayan Amerika ko Isra'ila. Wannan ko kusa ko alama zalunci ne ma a zaci mutum musulmi zai goyi bayan Amerika ko Isra'ila. An fahimci wannan? Amma kuma wannan baya nufin in baka yi wancan to dole kana wannan. Yawwa, babu ko ɗaya. Yawwa. An fahimci wannan? Wannan ita ce aqida ta, kuma ba na tsoron a zagen akan wannan. Allah ta'ala ya kyauta. Yawwa. Daga zancen alwala mun koma aqida. Eh, munasaba ce. Na'am. To sai ce a wajen fassara me ake nufi da Rafida ne yasa muka tsaya nan ko? Yawwa. To mecece aqidar su Rafidan nan, waɗannan Shi'a, akan A zancen alwala, a wurinsu ba sa wanke kafa. Duk inda ka ga dan shi'a ba zai wanke ma kafa ba alwala. Ko kun taba ganin saɓani haka? Yawwa, kila a gabanka sai ta ƙiya, yana tsoron zaka gane shi cewa dan shi'a ne, sai ya wanke, dan kar ku tare shi. Yawwa, amma ba haka ba, asali shine za su goga hannu ta sama, kafar dama da kafar hagu, shikenan, za su yi kuma su sallah a haka. Wannan ita ce aqidar su, ba dan komai ba sun kirkiri riwayoyi sun dangana wa Ahlul Bait, kuma manufa dai ita ce asali su saba wa abin da musulmi suke kai. An gane? To, shi kuma wannan lamari na kafa hujja da wannan aya, sun kafa hujja da ita ne ba saboda akwai dalili kuru-kuru ba, a'a, sun kafa hujja ne da wannan kira'ar ta wa arjulikum. In an karanta ɗaya kira'ar ko mun ji ta farko wadda muka karanta, kamar da muka ji malam ya karanta ta Nafi'u da Ibn Amir da Kisa'i da Yaqub da kuma Hafs, sun karanta da wa arjulakum. Wa arjulakum atafi ne akan wujuhakum. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Sai kuma aka kawo wannan a tsakani, wamsahu bi ru'usikum, sai kuma aka ce wa. To wannan wawun din atsafi ne akan magsulat na can farko, wa arjulakum, shi yasa ya zama nasaba, kamar yadda wujuhakum kun ga nasaba ce ko, to shi ma wannan sai ya samu nasaba. To akwai qira'ar wa arjulikum, sai suka ce wannan atsafi ce akan ba'un ɗin nan da ta jawo jarra a ru'us, ko bi ru'usikum wa arjulikum. Sai suka ce eh to shikenan ga aya, tunda an ce shafar abin nan a shafa kai, to suka ce to sai a shafa kafa ba. Sai suka yi watsi, suka yi kullalewa da duk abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan alwala. An fahimci wannan? Shine muke magana, muke ishara zuwa gare shi jiya a cikin dai wannan bayanin da malam yayi mana, har muke magana akan maganganun malam Ibn Taymiyyah da muka taɓa karantawa a shekarun baya, ko na san dai kun manta, har yana cewa a riwayoyi da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan yayi alwala shi, an gane? Akwai riwaya akan wannan kuma daga Uthman ibn Affan, hadisin alwalan nan mashhuri. Akwai hadisi daga Aliyu dan Abi Talib, shi ma kan wanke kafa. Akwai hadisi daga Ibn Abbas, akwai hadisi daga Abdullah ibn Amr ibn al-As. Duk waɗannan hadisan suna cikin sahihaini da kuma as-sunan da suka yi bayanin kuru-kuru cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo a alwalarsa, da ya zo kan kafa, in dai kafan nan a waje take, ba a lulluɓe take da huffi ko safa ba, to wanke ta yayi. An fahimci wannan? Yau in dai ba a lulluɓe take ba, in a lulluɓe take me yayi? Shafa yayi. Amma in dai a buɗe take, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa alwala ba sai face wanke kafa sai. An gane wannan shi aka sani a musulunci, a wanke kafa a alwala. To amma su shi'a sai ba su ɗauki wannan abu. Don haka da fi'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam da kuma taqririnsa da sahabbai suka yi, su Abdullahi bin Zaidi, su sun yi alwala a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma sannan ya ce yawa Ibn Taymiyyah yake cewa riwayoyi da suka ambaci wannan da alwalarsa da alwalar da koyarwar da yayi da kuma waɗanda suka yi a gabansa, to tawatirinsu ya fi tawatirin wannan lafazin na arjulikum yawa. Kun gane? Wannan lafazin da ya zo a Alƙur'ani, ƙur'ani ba tawaturi ba ne? Mutawatiri ne. To, tawaturin da ya zo a wannan ƙira'ar ta kasara ɗin nan, bai kai tawaturin waɗanda suka naƙalto alwalar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam. Domin sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam da suka rayu da shi a zamaninsa, Dukkaninsu ba wanda bai yi alwala ba. Ko akwai wani sahabi da bai taɓa alwala ba? Yawwa. To in ko mutum ya yi alwala a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya koya masa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko ya koya a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dukkanin sahabbai wanke kafa suka ruwaito. Babu hadisi guda ɗaya ko guda ɗaya a duk littafan hadisan sunna, ko Bukhari ko Muslim ko sauran duk har ƙarshe ka ambato su, babu riwaya guda ɗaya ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya zo kafarsa a waje kuma ya zo alwala ya shafa bai wanke ba. Babu ko guda ɗaya. An fahimta? Don haka ijma'in musulmi ne cewa kafa wanke ta ake yi ba shafar ta ake. An fahimci abin? In kuma wani zai tambaya, to in an ɗauki waccan ƙira'ar ya fassarar ta take? Mun yi wannan magana shi ma jiya, cewa in an ɗauki wannan ƙira'ar wa arjulikum, an ce ma'atufi ne akan ko majruri ne saboda mujawara, saboda mujawara haka suke cewa. Yauwa, akwai abin inda Laraba suke yin atsafi ko abin nan kai hukuncin ya sunansa li'irabi bil mujawara. Yauwa, suna cewa misali su ce juhuru dabbin kharibin, juhuru dabbin kharibin, juhuru rami, dabbin damo, ko kharibin rugujajje, rugujajje wanda ya ruguje. To yanzu wannan kharibin din jarrar da ya samu ta hanyar dalilin me? In juhur din ake siffantawa ko rami, an gane? In shi ake siffantawa, to ai kharibun zai zama ba kharibin ba, ko? Tunda juhur menene shi? Tunda mubtada ne marfu'i. An fahimci abin? Juhuru, to sai kuma ya zama mudaf. Menene mudafun ilaihi? Dabbi. An gane? Shi yasa ya zama majruri. An fahimta? To amma saboda mujawara, saboda makotaka, sai kharibin ɗin nan sai shi ma ya samu jarra saboda makotaka da me? Darbi, ai dabbi. An fahimci abin? Sai suka ce wannan ma irin wannan ce, ba wai saboda abin da aka yi a can na shafar kai irinsa ake yi a kafa ba, a'a, jarra ce kawai ta mujawara, ta makotaka, amma a aikace wanki ake yi. Sai kuma suka ce har yanzu shi lafazin mashu nau'i biyu ne, wannan na ambata mana jiya. Yawwa, in an ce masaha a larabci, asalin ma larabci suka ce ma'anar abu biyu ne, ko dai abin nan mashi bi ma'anar isala, isala da sinu, na gaya mana jiya ko, shine kwarara ruwa shi, yawwa, ko kuma mashi bi ma'ana mene? Al-ilsaq, shine kawai taba abu, eh, shine ilsaqi, taba abu, yawwa. To wannan wadda ake nufi ita ce me? Mashi ne bi ma'anar isala, wadda ake nufin a zuba ruwa, tunda ba yadda za a yi mu ɗauki wannan aya mu fassara ta mu rufe idanmu daga abin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Saboda kawai wani ya fahimci wata kasara ta jawo wani abu da ya dace da abin da yake so. Kun fahimci wannan abu? Yawwa. Da haka dole ne sai an hada da wannan aya da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan aya in ka ɗauki ƙira'ar nan ta nasaba wa arjulakum, to raddi ne ga Shi'a da suke ganin shafar kafa ake a kowane hali ba wanke kafa ba. To wannan ita ce abin da malam yake ishara a wannan. An gane? Yace ala qira'atil jumhuri bin nasbi. In muka ɗauki wannan ƙira'a ta farko ta jumhurin malamai da suka karanta bin nasbi, wa annahu la yajuzu mashuhuma, kuma sannan su kafafu guda biyu bai halatta a shafe su ba, ma damata makshufataini, muddin dai a waje suke ba a cikin kuffi ba. Ban sai ko kun gane wannan zancen na wannan cewa a buɗe ko ba a buɗe ba, ai kun gane dalilin.
Yawwa, domin inda a rufe suke a cikin kufi, to mun san akwai hukunci da sunna ta zo da shi akan shafa akan kufi. An gane? Wai abun mamaki kuma, kun ga shi a anan sun saba wa ahli sunna ko ba sa wanke kafa sai dai su sha. To kuma a can wurin shafar inda kufi, shi kuma ba su yarda da shi ba. Eh, ba su yarda da shafa akan kufi ba. Sai an cire kuffin sai kuma an shafa. Na? Kuma gashi riwayoyi duk daga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu akan wannan shafa akan kuffi. Shi yasa shafa akan kuffi, dalilin da yasa ma kenan a malaman aqida suka sanya almasu alal khuffaini a cikin masailin aqida, saboda an samu yan bid'a sun saba. Duk wata mas'ala ko da ta fiqhu ce, in yan bid'a suka saba to tana shiga cikin babun aqida. An gane? Shi yasa za a lissafa ta a cikin littattafan aqida, mas'alatu kaza, mas'alatu kaza, mas'alatu kaza. Wani zai ce me ya kawo zancen shafa akan kufi kuma a cikin matsalolin aqida? Sai a ce a'a, saboda aqidar yan bid'a ce cewa a saba wa sunna. Kuma dama mun sani, musamman an ce yan bid'a, dama ana nufin waɗannan masu bid'o'i na itikadiyya na aqida, waɗanda suka saba wa aqidar ahli sunnati wal jama'a, ko khawarijawa, ko shi'a, mu'tazila da ash'ariya, maturidiyya, karramiya da sauran irin waɗannan a ƙungiyoyi na bid'a da suka bar hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah sa an fahimta. To mu je. Al-khamis ashar, hukunci na 15. Ai kun gane ne ko? Ba rikici. Yace fihi al-isharatu ila mashi al-khuffaini. A wannan aya akwai ishara, nuni zuwa ga shafa akan khuffi. Ala qira'atil jarri, in muka ɗauki qira'al jarra, kuma wannan shine da yawa daga cikin malamai fassarar dama da suka ce qira'ar fatha tana nuna wanke kafa, qira'al jarra kuma tana nuna shafa akan khuffi. Shikenan sai ka kawo ce ayar tintini. Yau. Na'am. Wa alaikum salam. Eh, safa ma ana shafa akan. Eh, ana shafa akan safa. An gane? Yawwa. Safa dai irin tamu wannan. Eh, ba zancen ko siririya ce ko mai kauri, duk ya halatta. Ka sa inda muddin ka sanya ta a kafarka bayan kayi alwala. Dama sharaɗin na kuffin kenan ko? Sai da kai alwala ka tsaf ka wanke kafa. An gane alwala cikakkiya. Yawwa, sai ka ɗauki safar ka kasa ko ka ɗau kuffin ka kasa. An gane? To idan alwala ta ware, ba kuma warwarewa ta janaba ba, warwarewa kawai ta ƙaramin hadafi, ko aka yi fitsari ko bayan gida ko rihi ya fita, kuma sai ka zo za ka yi sallah, za ka sake alwala, to idan ka wanke hannu, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka wanke fuska, ka wanke hannunka zuwa gwiwar hannu, ka shafi kanka da kunne, to in ka zo nan inda za ka wanke ƙafa, to sai ka yi shafa bayan ka jiƙa hannunka, sai ka shafi iya saman safan nan, shikenan ka yi na dama, sai ka yi na hagu, shikenan sai ka je ka yi sallah haka. An fahimci wannan? Yawwa, haka nan in kuffi ne ya halatta shi ma ka yi wannan. Na? Ban ji ba. A'a, wanda dai ta rufe idan sawu ai ita ce. Har shi kuffi ai dama mai rufe idan sawu. Yawwa. Me yasa aka ce idan za ka yi ihrami in baka samu na'alain baka sa kuffi amma ka yanke ko? Saboda in bai rufe idan sawu ba to bai rufe mahallin wankewa ba, don haka ya zama ba shafa a kansa. An fahimta? Wa alaikum salam. Na?
Suna shafe kafar waje.
A ba duka ake shafewa ba. Iya saman kawai za ka shafa shikenan. Eh, saman. Ba a shafar ƙasa, ba a shafar dukkan sama. Yawwa. Yadda take nan haka, in ka taɓo ruwa kawai sai kai haka. Shikenan. Yawwa. Na'am. Na'am? Ban ji ba. Ta ɗan huje, ba komai duk za ka yi.
Malam mai Izziya ya faɗa, muddin dai yumkinu tatabu'ul mashi fi, inda har za ka iya tafiya da shi. Na'am. To na waje suna complain in an yi tambaya ba a maimaita tambayar, don haka ba san zancen me ake ba. To sai a riƙa maimaitawa ko? To yanzu mun wuce sai na gaba. Insha Allah. Tambayoyi ne suke yi akan kofi ko? Yau shin za a yi a safa ma? Muka ce za a yi shafa a kan safa. Ina ga shine babban zancen ne ko? Shi mu ci gaba. Na'am, malami. Wa alaikum salam. Na'am. Tambayar ka ita ce wanke kafa wajibi ne. Na'am. Su shi a shafa. Na'am. Duk wanda kafarsa a waje take, duk wanda kafarsa a waje take, kana fahimta? Sai yayi shafa, ya ki wankewa, ba shi da alwala. Wanda yayi alwala, yayi sallah ko ba alwala, ba shi da sallah. Kama tuna mun, Allah saka ma da alheri da wannan tambayar taka. Daga cikin hadisan da suke, to mu bari ku gama? Yawwa. Daga cikin hadisai da suke karfafar maganar wanke kafa, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito na wailul lil aqabi minan nar. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bone azaba ta tabbata ga digadigan da ba a wanke su ba, kuma za a yi musu azaba da wuta gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi wannan ne in reference to barin kafa ba a wanke ta ba. Kuma ina ne digadigai? Ai kaga ba sama ba ne gun shafa, ƙasa ne, ko ba haka ba? Da haka duk diddigen da ba a wanke shi ba to ya cancanci azabar wuta. Wannan ya nuna maka wanke kafa ashe wajibi ne. Da haka duk wanda yayi alwala kafarsa a waje take ba a safa ba, kuma ya shafa bai wanke ba, to ba shi da alwala. Irin yadda in mutum da gangan ya bar lam'a, ko kana sallah fa in ka ga lam'a, lam'a fa kun san meye lam'a ko? Dan wuri kaɗan da baka wanke ba a kafarka, a ƙa'ida ta sunna sai ka fita ka wanke, ko? In kai sallah ma ka sake. An fahimci wannan abu. Don haka ashe maganar wanke kafa farilla ne, ba na maganar wasa ba ne. Don haka ba zancen sallah ta inganta. Wannan idafa ma akan ba wai zancen su ‘yan shi'a sallar su ta inganta ko bata inganta ba. A'a, ko dukkan kowaye ma ko Ahlus sunna ne in ya bar wanke kafa sallarsa ba ce ba. Shi ko da ma can sallarsa aqidinsa ma sun bata masa sallah ba lantana alwalarsa. Na'am. Kuffi. An yi magana kuffi. Eh. Na'am. Baka saya ba dai? Yana nan. Ba mu da shi ba ne. Kuffi wai mu nan ba mu da shi ce baka saya ba in kana so ko yanzu duk wanda zai dawo daga Makka sai ka ce ya siyo ma. Akwai yana nan irin yadda za a siyo ma hula ta haji da hirami, ka ce a siyo ma kufi. Insha Allah za ka ga sai ka sa kufin. Eh. Ana sa shi yanzu haka suna yawan sa shi yanzu ko a cikin harami. Mutum baya so ya ci in ya cire takalminsa duk inda za shi a cikin harami da kofinsa a kafarsa. In ya tashi shafa kawai sai. To amma na hana ka tambayar. Me ya tambayar? To ai ce wadda dan uwanka ya dazu a nan. Eh. Wanne? Eh. Shi da nake gaya maka, wani yayi wannan tambayar yanzu cewa in babu kuffin nan ya safa za ta ɗauki hukuncin kuffi? Na ce eh, safa ma ana shafa a kanta. Eh, kila baka tare da mu kaɗan. To mu je. Alkhamis ashar, mu saurara ko? Yawwa, na 15 fihi al-isharatu ila mashil khuffaini, nuni zuwa ga shafar khuffi guda biyu, ala qira'atil jarri fi Wa arjulakum innan sai a karanta wa arjulikum. In ka karanta wa arjulikum, to zaka ce arjulikum innan ana nufin shafa. To shafa akan me? Ana nufin shafa akan khuffi. Shi kuma wa arjulakum ana nufin wanke kafa. An gane? In kai wannan tafsirin ma ka wuce, ko baka yi duk bayanan can da muka yi ba, ka fassara aya, ko ba haka ba ne? Yau to sai ce wa takunu kullum min alqira'ataini, sai ya zama kowace ɗaya daga cikin wannan qira'o'i guda biyu mahmulatan ala ma'anan, an ɗauke ta akan wata ma'ana. Ma'ana al'ula wa hiya qira'atun nasbi mahmulatun ala al-ghasl, ko ghasl ar-rijlaini, wal ukhra wa hiya al-majrura sai ta zama mahmula akan mene? Al-masu ala al-khuffaini, ba ala ar-rijlaini ba, al-makshufataini ba. Yawwa, ai kun gane larabcin da muke. Yawwa, alhamdulillah kun saba, duk da kowa yana gane ko da larabcin ake. Ana fahimta? Yawwa, insha Allah. Abin da nake faɗa shine kowace ƙira'a ɗaya za a ba ta ma'ana, ma'ana za a fassara ta da ɗaya ma'anar, ko in an karanta da nasaba sai zama ma'anarta wankewa, in an karanta da jarra sai zama ma'anarta mene? Shafa akan kufi. Shine kawai larabci. Ina ne? Sai ce fa'ala qira'atin nasbi fiha ghasluhuma. Yawa, mun ɗauki qira'ar nasaba, inda ya kun san nasabar dai ko? Yawa, shine fataha. Yawa, wa arjulakum, to sai ya zama ghasluhuma ana nufin wanke kafafu, in kana ta makshufataini, in kafafun a bayyana suke. Wa ala qira'atil jarri, qira'ar jarra kuma shine kasara. Yawa, fiha mashuhuma, sai a ce a shafi kafafun nan guda biyu idan kanata masturataini bil khuffi, in a suturce suke da khuffi. Ina jin da yanzu kowa ya gane wannan. As-sadis ashar, hukunci na 16 da malam ya fitar daga wannan aya, al'amru bitartibi fil wudu'i. Daga cikin farillan alwala ai akwai tartibi ko jerantawa ko yawwa da kuma gaggautawa. A cikin farillan alwala ai ba ku manta ba akwai wannan. Yawwa, menene jerantawa? A yadda ya zo ko a ƙur'ani da sunna, yadda aka faɗa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, kada ka ɗauko na ƙarshe ka fara da shi. Yanzu idan mutum zai alwala kawai sai muka ya fara wanke kafarsa, sai kuma ya biyo, sai ya wanke, sai ya shafi kai, sai ya wanke hannu, sai ya wanke fuska. Akwai wasu masu bid'a da suke kawai dan a saba ne, a saba kawai. Allah ya kyauta. A wannan ba wai masu hankali ko ma wanda har suka rubuta har suke kafa hujja ba, a kawai dai tsaba son zuciya. Zaka ji irin abubuwan da ake na yanzu, wasu aƙidu marasa kyau. Allah ta'ala ya kyauta. Sai ce al'amru bit tartibi fil wudu'i li'anna Allah ta'ala dhakaraha murattabatan. Kunga Allah ta'ala ya ambaci alwala a jere. Wali annahu, babbar hujjar da ta jawo wannan fa, ku duba irin zurfin hankalin malam da hangen nesansa. Yace wali annahu, bayan cewa Allah ta'ala haka ya jero ko ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, sai aka faɗi wanke fuska ko kuma ko a bayani dama malamai suna cewa fuska ita ce awwalul furudi, ita ce farilla ta farko. Kuma in ka kula a cikin farillan alwala guda nawa ne? Guda bakwai. Yanzu guda nawa ne a cikin wannan ayar? Wanke fuska ko da me? Wanke hannaye, shafar kai, wanke kafa, guda huɗu ne. Guda ukun da babu shine da niyya ko da jerantawa da gaggautawa, ko ba haka ba ne? Kana ɗauko su sai ka ga farillan nan sun tashi. An fahimci abun? Yawwa. To shine yake faɗin cewa Wannan kenan in ka ɗauki iya mujarradin jerawar, kaga sai da aka zancen wanke fuska, sai wanke hannaye, sai aka zancen shafar kai, sai kuma aka zancen wanke ƙafa. To yadda Allah ya jero ɗin nan, kai ma kai alwalarka haka. An gane? Wali annahu, dalili na biyu da ya ƙara sa malam ya hango wannan abu, sai ce adkhala mamsuhan wa huwa ar-ra's baina maghsulaini. Allah ta'ala ya shigar da abin da shafarsa ake, an shigo da shi a tsakanin abubuwa biyu da wanke su ake, wanke hannu zuwa gwiwar hannu da kuma wanke ƙafa. Kun ga waɗannan abubuwa biyu magsulani ne, to amma a tsakaninsu an shigar da mamsuhi shine kai. Inda ba jerantawar tana da muhimmanci ba, da sai a gama da magsuli sannan a faɗi mamsuhi. Amma tun da aka cusa shi mamsuhin a tsakanin magsulai, wannan ya nuna haka ake so ka jeranta. An fahimci abin? Yau. Sai shi wala yu'lamu lidhalika fa'idatun ghairu tartib. Banda zancen muhimmancin jerantawa, ba a san wata fa'ida ta wannan ma'ana wacce hikima ce a cikin wannan abun a cusa mamsuhi a tsakanin magsulai ne in ba hikimar jerantawa ba. Don haka jerantawa an fahimce ta daga wannan aya ta fuska biyu. An gane? Tartibin lafazi da kuma idkhalul mamsuhi baina maghsulaini. An gane nan gurin? Wa alaikum salam. Saboda idan qumtum, ai mun karanta wannan ma ajiya. Yawwa, zaka iya ɗaukar ta wannan daga nassin aya, zaka iya ɗaukar ta kuma daga cikin asalin innamal a'malu binniyat. Yawwa. As-sabi'u as-sadisu ashar ko? Ah, mun yi wannan. As-sabi'u ashar. Hukunci na 17. Anna tartiba, shi wannan ko ita wannan jerantawa, makhsusun bil a'dha'il arba'ati musammayati fi hadhihi al-aya. Waɗannan abubuwa da aka ce wajibi a jeranta su, to ya keɓanci waɗannan gaɓuɓɓa guda huɗu ne da aka ambaci sunayensu a wannan aya. Su ne hukuncin tartibi ya shafa. Wa amma tartibu bainal madmadati wal istinshaqi wal wajhi aw bainal yumna wal yusra min al yadaini war rijlaini fa inna dhalika ghayru wajib. To wannan ba wajibi ba. Kun gane wannan wani zance ne daban. Menene ya wajaba a jeran tashi a alwala? Mana yake cewa abubuwan da suke wajibi a jeranta su su ne gaɓuɓɓan nan guda huɗu da aka ambata a wannan aya. Wanne gaɓuɓɓa ne? Da fuska, da hannaye zuwa gwiwar hannu, da kai, da ƙafa. Ko? Wannan su ne. To wannan su ne wajibin a jeranta su. Amma abin da ya shafi a jeranta kurkura baki, ko? Ba kuskura baki ba. Kurkura ake cewa ko? Yawwa. Kuskure daban, kurkura baki daban. Kurkura baki da kuma shaƙa ruwa, in an ce shaƙawa har da facewa. To waɗannan su biyu a gefe, ka jeranta su walwajihi tare da fuska, to wannan ba wajibi ba ne. An gane? Kamar me yake nufi? Kenan ya halatta, zancen halatta ake yi ko kuwa istihbabi ne? Istihbabi ake yi. Yawwa, maganar mustahabbanci ake, ba ana nufin da gangan ka saba wannan tartibin ba. Yawwa, abin da ake nufi kawai ba wajibi ba ne tartibin. Me tartibin me? Da kurkura baki, da shaƙa ruwa, da fyacewa. Shin mustahabbi ne ka fara su kafin ka wanke fuska, ko wajibi ne? To shine mallam yake nan yake cewa ba wajibi ba ne, mustahabbi. Amma kar ka aikata fa. Ko kar ka ce bari ka fara wanke fuska sannan ka kurkura baki ko ka shaka, saboda ba a ruwaito haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma kace haka ake yi, to sai ka yi bid'a. Amma abin nufi ba wajibi ba ne, iya wanda ya zo nassin a cikin Alkur'ani shine wajibi.
Wanda ku ba a nan ya zo ba, to mustahabbi ne. Shine kawai abin da ya kamata ka fahimta. Ina nanata wannan ne dan yana tsoron wasu, wani haka kawai sai Allah ya fitini zuciyarsa sai ce kawai to ai shikenan bari ya fara wanke fuska kafin kurkura baki, ai ya ji an ce ba wajibi ba. Ka san mu mutanen mu na? Eh. Istihbabi ne ai, tunda ba a ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam khilafa wancan abun ba. Dan haka ya kamata ka tsaya akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito. An fahimta? Yawa. Wani lokaci matsalar ni da nake ishara ma zuwa gare ta ba wannan yadda malam yake faɗa ba. Wasu kawai daga an ce abu ba wajibi ba ne, ko sai su ɗauka kawai ana nufin ka je ka aikata, ko saɓanin haka, ko kuma an ce ba haram ba ne sai ya ji kawai an ba shi dama ya je. To gaskiya ba haka ba ne. A riƙa kula da nauyin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da nauyin bin sunnarsa, da kuma nauyin bin fassarar Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata a kullum. Ana fahimtar abin? Babu wani karatu da wani malami zai yi, ana ji? Yanzu ya fito da wani sabon addini, wata fahimta daban wadda ba a santa ba a cikin wannan musulunci, wadda ba a taɓa yin ta ba shekara 1400, sai shi yanzu a wannan zamanin zai gano abin da su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu duk ba su gano ba. An gane? Ba ma neman wannan ilimin. In dai akan ibada ne, to a bar mutane ibadan nan da ake yin ta daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu, to haka ake yin ta. Yawwa, ko da mutum ya karanto wani abu, ya ji wata fahimta da wani malami ya taɓa faɗa, ko ya gano Ibn Hazm a cikin Muhalla ya ce kaza, sai zai ɗauko sai fantsama wa mutane irin waɗannan irin abubuwan. Ka riƙa duba maslaha lokacin da za ka faɗi wani abu. An gane? Yawwa, ba komai ake faɗa a ko'ina ba, kuma ga kowane irin nau'in mutane. Akwai mutanen da hankalinsu bai kai ba, kuma ana nufin an rena hankalinsu ba ne. Wani abu in ka gaya musu to rikici zai haifar maimakon ilimin ma ya samu. Ko? Allah ta'ala ya kyauta. Amma in kana zaune da ɗaliban ilimi kuna tattauna matsalolin ilimi, to ku shiga kowane irin zurfi ku tattauna, ka kawo ai an ce kaza, an ce kaza, domin kai da su akwai fahimta fiye da wanda yake sauraron ka ta rediyo ko ta social media, wanda baya nan lokacin ba zai iya tambayar ka ba. Ko ba haka ba ne? Amma kana zaune da ɗalibanka ku 10 ku 20, zaka faɗa, wani ma zai ce kaza, wani zai ce ah ya karanto saɓanin haka da sauransu, kuma za a kawo hujjoji. Wannan duka akwai sauƙi. Ana gane zance na? Yau. To mu ƙarasa. Sai ce haka nan bainal yumna wal yusra, gabatar da dama da hagu, ka fara wanke hagu sannan dama, ko ka fara wanke dama sannan hagu. Wanne ne daidai? Fara wanke dama sannan hagu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ko min al yadaini, wajen wanke hannaye, war rijlaini ko kafafu. Yace fa inna zalika, to wannan shi ma ba wajibi ba ne, fara gabatar da wannan sannan gabatar da wannan. Bal to kun gani sai ya ce amma yustahabbu, mustahabbi. In ku aka ce mustahabbi, me ake nufi? Akwai umarni. Kun gane? To in ku akwai umarni, to ya kamata ka bi umarnin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawwa. Bal yustahabbu taqdimul madmadati wal istinshaqi ala ghasli alwajhi. Mustahabbi ne ka gabatar da kurkura baki da shaƙa ruwa da fyacewa kafin ka wanke fuska. Kai wannan kafin wanke fuska. Wa taqdimul yumna ala al-yusra, haka nan wajen abin nan min al-yadaini war rijlaini, wajen wanke hannayenka zuwa gwiwar hannu da kafafunka zuwa idan sawu, to wannan ka gabatar da wanke kafar dama da hannun dama kafin hannun hagu, kafin kafar hagu. An gane? Wa taqdimu mas'ir ra'si ala mas'il udhnaini, kuma ka gabatar da shafar kai kafin shafar kunne. Wannan duk mustahabbi. An fahimci abin? To da wannan na 17 ya kare ko? Kuma an nuna lokaci yayi, sai mu tsaya kan wannan na 17 din, sai mu tashi kan na 18 in Allah ta'ala ya kai mu gobe. Ina so ne mu sauri mu kammala Waɗannan istinbatatin, alhamdulillah, akwai fa'idoji masu yawa a ciki ko? Eh, amma insha Allah ta'ala za mu kai ga ƙarshen su bi idnillahi kafin lokaci ya ƙure, insha Allah ta'ala. Na ina ne muka tsaya? 17? Yau za a tashi 18? Sai muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani. Allah biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah karɓi ayyukanmu. Allah ya sa mu dace a wannan kwanaki 10 na ƙarshe. Allah ya sa mu dace da ibada a daren Lailatul Qadri. Allah kuma ya karɓi ibadunmu. Allah ya ninka mana ninkin ba ninki da ake yi wa kowane mumini da ya dace. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.